Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahuran 'yan siyasa ko fitattu ko masu ruwa da tsaki a da'irar mulki, wanda masu bibiyar mu a shafukan sadarwa 'yan yayi, fuskar bakon mu a wannan mako halau za mu iya cewa ba bako ba ne. Honorable Suleiman Muktar Madobi shine wakilin karamar hukumar Madobi a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Kuma cikin ikon Allah shine ya bakunce mu a wannan mako. Honorable Suleiman, muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Yawa, barka ka dai.
To, bisa al'adar shirin, a farkon sa minti 2, 3 zuwa har minti 5 na cikin shirin, farkon shirin, muna ba da dama ga bakonmu domin ya bayar da takaitaccen tarihin gwagwarmayar da ya ta siyasa, domin masu sauraro ko masu kallon mu su iya fahimtar cewar eh, lallai kam in ka ji wani ɗin ba banza ba. Wai menene takaitaccen tarihin da Honorable zai bamu?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai, kamar yadda ka faɗa, wannan ya gabata, sunana Sulaiman Mukhtar Ishaq Madobi, kuma an haife ni a garin Madobi a unguwar Kofar Arewa, wanda mahaifina shine Malam Mukhtar Ishaq, malamin addini ne mai koyar da mutane a zaure da kuma a harka ta islamiyya da sauran abubuwa dai na limanci da abubuwa na aikin addini, ɗaura aure da sauran abu da aka sani. Kuma wannan shine karatun da aka fara sani da na taso. Bayan na gama karatun da zan yi a gabansa, na laƙana mun karatun Alkur'ani daga Fatiha zuwa abin da ya sawwaka, da littattafai irin su Qawaidi, Akhdari, ya sani a makarantar islamiyya. Kuma daga nan ya kai ni garin Kura, wanda a nan na yi JS1 zuwa JS3, wata makaranta ta Sani Marshall wadda aka buɗe ta karatun addini. Daga nan yi min transfer, ya dawo da ni Shahuci Kano, a nan na ƙarasa, na gama secondary school a 1996. Daga nan ya sake kai ni makarantar legal, na je na karanta shari'a and civil law, na gama a shekarar 2000. Daga nan ya sake kai ni Jami'ar Bayero, na karanta digiri a Islamic studies, na yi combination Islamic studies, English, Arabic. Daga nan kuma a shekara ta 2010 na tafi, da tara da goma, na tafi karatun masters ɗina a ƙasar Sudan, wata makaranta da ake kiranta Jami'atu Umdurman Islamiyya, wanda na fara aiki bayan na gama, tun da na gama secondary na fara koyarwa a primary. Daga nan 2011, bayan gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, na samu dama na zama ni ne kwamandan Hisba a ƙaramar hukumar Madobi tsawon shekara 8. A al'umma suka kira ni cewar lallai sai in shiga harkar takara, wanda na zo na tsaya takara. Shine dalilin barin aiki na na koyarwa a primary. Na gama, Allah bai bani nasara ba. Da shekara ta 2012 na koma na samu aiki a makarantar CAS, wanda ne kimanin shekara 6 ina aikin. Kuma ina ci gaba da harkar siyasa har siyasar ta wata rinjayi harkar aiki. Na dawo na ci gaba da siyasa, na haƙura na yi resigning daga aikin a shekara ta 2017 zuwa da 18. Wannan shine a taƙaice. Ina da mata da kuma 'ya'ya.
To, yanzu haka kana wakiltar karamar hukumar ka ta Madobi, kamar yadda muka gabatar wa masu kallon mu a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Al'umma ya kamata mu fara musu shimfiɗa da gane da abin da ya shafi nauyin wakilcin zauren majalisar dokoki. Yau idan aka ce wakili na majalisar dokoki yana wakiltar jama'a, me da me da me da me ya kamata a ce sun yi tsammani daga gare shi?
To, abubuwa ne a dunkule, amma aka buɗa su suna da yawa. Na farko, kamar yadda tsarin doka ya bayar, ana zaɓen ɗan majalisa ne don saboda ya zama yana zuwa majalisa ana tattauna abin da ya shafi al'umma na yin dokoki da kuma kawo koke-koken al'ummar da yake wakilta. Yin dokoki ya shafi a jihar gabaki ɗaya. Kawo ƙudure-ƙudure kuma dangane da ya shafi al'umma ya shafi al'ummar da suke sun wakilto shi da kuma waɗanda ma ba su wakilto shi ba, duka in ya ga abu zai iya gabatarwa. Sannan kuma yana cikin aikin ɗan majalisa sa ido akan yadda gwamnati ke kashe kuɗaɗen al'umma da kuma abubuwan da ake gudanarwa a ma'aikatan gwamnati. Shi yasa a majalisa ake yin kwamitoci, wanda ni nake shugabantar kwamitin ilimi. Ko a yau ɗin nan akwai abubuwa wanda suka bar da ni Kano tun kwanaki da suka gabata, muke akan harkar abin da ya shafi kwamiti. So wannan a dunkule shine aikin ɗan majalisa, sai kuma sauran abubuwa waɗanda suke na nafila.
Wanda ya shafi komawa na alfarma da gwamnati ke wa ɗan majalisa ta bashi constituency project, shi kuma ya je ya ga menene abin da shi ma zai je ya kai wa mutane na abin da ya shafi project, 'yan makarantu ne, 'yan masallatai ne, wasu takaitattun ayyuka waɗanda ba su wuce capacity na abin da gwamnatin da yake wakilci na al'ummarsa a ciki ta masa alfarma ba. Wannan kusan a dunkule shine, amma an tashi buɗe abubuwa ne da yawa, musamman muhimmancin yin doka ɗin nan shine abu mafi muhimmanci kuma mafi haɗari, domin ta wannan ɓangaren ɗan majalisa ya fi ma gwamna hatsari, domin kai kana amfani ne da doka. Idan dokan nan ya zama ta yi favoring ta yi, idan dokan nan ya zama wato ta kawo abin da zai ciyar da al'umma gaba, ya inganta rayuwarsu, kana da lada har a gurin Allah Subhanahu wataala. In ka yi doka wadda za ta kawo abin da zai ciyar da rayuwar al'umma baya, kana da zunubi kuma kana da mummunan record na yin wannan aikin wanda mummuna ne. Akwai abubuwa da yawa dai a ciki waɗanda alhamdulillah muna iya bakin ƙoƙari mu a wannan gwamnatin mu ga ya zamu muka kauce waɗannan abubuwan na son zuciya.
To menene babban ƙalubalen da ke tattare da wakilci a zauren majalisa irin ta?
Ƙalubalen da yawa, amma na farko wanda mu shine yafi bamu wahala shine mutanenmu da ba sa bambanci cewar wakili da kuma wato wanda ke akan kujera ta zartarwa, kamar gwamna, kamar shugaban ƙasa, kamar shugaban ƙaramar hukuma, kuɗi ne duk wata ake bashi, a ce ga su ka ajiye saboda abubuwa da za a aiwatar wa al'umma na raya ƙasa, abubuwa na ciyar da rayuwar al'umma gaba, abubuwa na emergency da za su taso, yana da security kaza, yana da budget, yana da sauran abubuwa. Shi ɗan majalisa ba shi da wannan. To al'ummar mu ba lallai su tantance wannan ba. Don haka irin abin da za su jibgawa wanda yake zaune a kujerar executive, kujera kamar ta gwamna, ta shugaban ƙasa, ta shugaban ƙaramar hukuma, to haka shi ma ɗan majalisa za su ɗora masa. Abin kaɗai da yake iya favoring ɗinmu shine alfarmar da su waɗanda suke akan kujerun da suke dealing da kuɗaɗen al'umma ɗin suke yi mana, su ba mu wani ɗan gutsire su ce gashi ka je kai ma ka nemo wani abu da za ka yi, saboda mutanen ka su ga cewar ka yi wani ƙoƙari ka kawo abu. Saboda haka wannan shine abin da ya fi komai a cikin ƙalubalen. Ƙalubale na biyu shine dangane da yin doka ɗin kanta. Sai ka san yadda kai convincing sauran 'yan majalisar suka baka haɗin kai, aka samu goyon baya. Idan baka da irin wannan hikimar, baka da wannan basirar, to mutanen kan suka turo ka kamar sun turo wani abu ne wanda ba zai musu amfani ba. Zai zama ba za ka iya kawo wani abu da zai ciyar da su gaba, kai convincing, ma'ana ka gamsar da abokan zamanka a majalisa su goya maka baya ba. In ya zama baka samun goyon baya, zai zama baka iya samun wata nasara da ka samu wani abu ka kai wa al'ummar ka ba. Wannan shine ƙalubale wanda shi ma yana cikin ƙalubalen shi kansa dan majalisa, da sauran abubuwa waɗanda suna cike da wato ƙalubale ga shi wanda yake yin wakilci ɗin nan.
Babu ƙalubale ta fuskar su jama'ar da kake wakilta?
Eh, ƙalubalen na faɗe shi, shine suna ganin cewar yadda executive zai musu aiki wanda aka bawa grant, haka kai ma suke ganin za ka yi musu. Ba san cewar
Duk da cewar zaɓaɓɓu kuke gaba ɗaya, amma kuma akwai bambanci ta fuskar sarrafa dukiyar jama'a da doka ta ba
da position ɗin da constitution ya ajiye shi. Shi wanda aka zaɓa, gwamna, shugaban ƙasa, chairman, akwai wata dukiya ajiyayya a gurinsa ta al'ummar da aka ce shine wuƙa shine nama, sai dai ya bi ka'idoji na due process wajen kashewa. Shi kwa ɗan majalisa ba shi da budget, ba shi da wata dukiya da za a ce gashi an ajiye masa saboda idan wani abu ya taso al'umma su zo gurinsa su ce yi mana kaza, shi kuma ya shiga wannan dukiyar yayi. Da abin da kaga yayi, yayi ne daga abin da ko aka kira shi allowance ko aka kira shi wani abu dai na wato dan abin da za a kyautata masa shi ma a matsayin cewa shi ba shi da wannan alfarmar. To wannan shine kalubalen da yake a cikin al'umma. Sai kuma wanda zai zama wato na zo maka da abubuwan da suka fi ƙarfinka. Da yamma abin da yake fin damun Shine bukatun al'umma.
Bukatun jama'a kenan.
Kuma kowanne ya zo da bukatarsa tashi yake kallo, ba ruwansa da cewar irinsa ƙarshen ta guda su 100 ne. Shi kawai kansa ya sani, kawai ɗauka yake kawai shi shi kaɗai ne. Saboda haka zai ƙudurce a zuciyarsa cewa ya san tsakaninsa da Allah abin da yake nema ya kashe matsalarsa 50,000 ce. Ka ce baka da 50,000, ya san ƙarya kake, amma ba zai iya gane cewa 50,000 ɗin da shi yake nema ƙarshen ta shine na 20 a neman ta, ko shine na 50, ko shine na 100. Kai kuma abin da kake da shi, wataƙila kai ma kana cin wata 'yar ƙaramar jarrabawa, kana jiran wani ɗan abu ne ko na allowance ɗinka ko na wata alfarma da kake da ita ko wani abu makamancin haka ya faɗo, kai ma ka warware rigimar gidanka. To wannan shine abin da ke tsakaninmu da su al'umma, magana ta gaskiya. Amma in ka ɗauki kamar shugaban ƙaramar hukuma, ko ba shi da kuɗi a ajiya wani asusu, in ya waiga ya waiga ya ce ina ɗan kwangila yi kaza, sai ka ga an yi. In ya waiga ya waiga ya ce a cikin revenue da ake karɓa komai kankantarsa a yi kaza, Sai ka ga an yi. In ya waiga ya waiga ya ce a kuɗi kaza da aka ajiye su don kaza, a yi aro, a yi kaza, a yi kaza. Yana da hikimomi da yawa saɓanin ɗan majalisa.
Kenan a naka ra'ayin, ƙalubalen da ke tattare da wakilci a zauren majalisa irin taku ya fi yawa ma fiye da su zaɓaɓɓu da suke ɓangaren executive, ma'ana fannin zartarwa.
Kwarai kuwa, saboda ai damar ba iri ɗaya ba ce. Kai idan ba dabara kai ƙoƙari kai ba da hikima da sauransu, to za ka yi aune ma duk abin da za ka yi. Kai ka ƙwadiye, ka ƙare ƙarfinka, ka yi abin da kake ganin kai tsakaninka da Allah ka ma wuce level ɗin capacity ɗinka. Amma su kuma al'umma suna ganin cewa har yanzu baka kai level ɗin da ake buƙata ba, saboda me? Ba kowanne ne ke bambance cewa daga ma ina kake samu wannan abin kake yi ba. Kowa ɗauka yake kawai tun da aka kai wannan abin, to kawai gwamnati ta ajiye maka wani abu purposely don ka aiwatar da wannan abin da ka aiwatar. Ba za su iya ganewa su ga cewa to wataƙila ana samun bambance-bambance. Da uniform abu ne, to da za a ga kowanne 'yan majalisu duk irin su ɗaya, na jihar Jigawa iri ɗaya, na Katsina ɗaya, na Kaduna ɗaya, na Kano ɗaya, na Sokoto, na ko'ina. Amma za ka ga 'yan majalisun ko'ina sun bambanta. Amma kaga gwamnoni, za ka ga gwamnoni na ko'ina ɗaya ne, sai dai wani ya fi wani ƙoƙari, wani ya fi wani kaza, amma ayyukansu duk iri ɗaya ne. Tituna ne, a bayan biyan albashi ne, a kaza ne, duk wa'annan abubuwa. Amma 'yan majalisu za ka ga sun bambanta, ya danganta ga irin kyautatawar da gwamnan su yake yi musu. To wannan shine gaskiya ƙalubalen da ake fuskanta.
To daga cikin jigon ayyukanku, kamar yadda ka faɗa mana, akwai batu na yin doka. Baya bayan nan, ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suka ɗauki hankali shine zaɓen ƙananan hukumomi, wadda an samu turka-turka da yawa a kai akan al'amarin da ya shafi mai alaƙa da doka. A samu tufka da warwara, ka ji kotuna suna ba da hukunce-hukunce masu cin karo da juna. Ƙarshe kuma duka ana komawa dai kan nauyin abin da ya shafi dokar nan ga ɓangaren ku majalisa. Me ya janyo ake samun waɗannan matsaloli, duk da cewar ku ne kuka yi dokokin da kotuna suke yin hukunce-hukunce a kansu, amma kuma ake samun hukunce-hukuncen suke cin karo da juna?
A ka'ida ba karo suke ci da juna ba. Ka san tun da mu musulmi ne, dokokin nan na ɗan adam ne. Shi yasa za ka ga duk abin da ɗan adam ya yi, to son zuciya yakan shiga. Saboda zuciya ce da shi, shi kuma Allah ya ce innan nafsa la'ammaratan bisu. An halicci son zuciya da karkata da umarni da abin da yake. Kowa idan interest ɗinsa ya zo da zai samu wata alfarma da kankan shi, zai iya karkata wannan tsari na doka. Amma ba karo da juna a hakan ma. Idan ka kalli magana da ake ta cewar an ce shugabannin hukumar zaɓe, ina jin shine zancen da kake so, cewar an rushe su saboda me? Saboda wai suna da alaƙa da wata jam'iyya ko suna da katin jam'iyya. Ai constitution ya ba su dama su zama members a wata jam'iyya, su zama card carrying members, ma'ana su yi rijista a jam'iyya. Haka bata ci karo da cewar za su iya riƙe kuma wasu mukamai.
To kuma sai aka zo aka yi dokar jihar Kano da aka ce shi jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin da yana gwamna ya saka wa dokar hannu cewar an haramta wa duk wani wanda yake da katin jam'iyya ya zama shugaba a irin wannan hukuma.
Waɗanda suka faɗa, ni fa fahimta ta, ba su fahimci dokar ba ne. Idan har an yi dokar a haka kuma ta ci karo da constitution na ƙasa da ya ce kowa yana da 'yancin ya zama memba a jam'iyya, sai wasu waɗanda aka ɗanyi ba su da yawa inda aka yi exempting daga su zama wato members a jam'iyya fa, political party. Saboda haka ni a fahimta ta ba haka abin yake ba. Zo ba na bi diddigi na tabbatar ba ne, amma ina so zan bi diddigi in tabbatar. Amma a fahimta ta shine ba ana maganar wanda yake ɗauke da katin jam'iyya ba ne. Wataƙila ana magana ne, ko da ke bai kamata ma dai in zurfafa zance akan wataƙila ba, amma idan wannan dokar ta zama haka, a ɗan uwa, ai ta ci karo da constitution. Kuma sadara ta farko a constitution ɗin Najeriya cewa ta yi duk wata doka da ta ci karo da wannan kundin sunanta null and void.
Ma'ana ajiye ta ake gefe ɗaya.
An ajiye ta, ta zama lalatacciyar doka. Saboda ko majalisar dokoki sun yi doka, ko ta tarayya sun yi doka, ko sanatoci sun yi doka, ko waye ya yi doka, ko ƙananan kotuna suka yi doka, abin da yake kan kan da constitution ɗin Najeriya ba sai dai Supreme Court. Shi ma akwai guraren da bai kai kan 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 ɗin ba. Domin ana koma a review na abin da Supreme Court suka yi. Constitution ɗin ko yana nan an yi shi an ajiye, sai dai idan an yi gyaran sa, kuma gyaran sa kai ka san ba ƙaramin aiki ba. Saboda haka idan har dokar ta ci karo da right ɗin da wato constitution ya ba wa ɗan ƙasa, ta zama lalatacciya. Saboda haka kuma idan ka kalla yanzu da suke magana 'yan adawa cewa an sa 'yan jam'iyya masu katin jam'iyyar NNPP, waɗanda suka yi musu zaɓen baya su ma 'yan jam'iyya ne. Professor Sheka nan da ya musu zaɓe, ɗan uwa, mun ji ko kwanan nan sun sa shi a kwamitin su na jam'iyyar APC da za su zauna su diddigi za su shiga jam'iyya, za su shiga zaɓe ko ba za su shiga ba, ya za su yi, ya za a yi kaza, da Professor Sheka ɗin nan a ciki.
Da wannan professor, ya sunan shi ne, wanda shi ma ya taɓa riƙe musu nan. Duka sun co-opting ɗinsu cikin harkokinsu na jam'iyyar APC, kuma su suka yi musu zaɓe. Shi kaga kenan idan wannan dokar karya ta akai, su suka fara karya ta. Sai dai ka ce kawai wanzami ne baya son jarfa.
Ma'ana to in haka ne, abin da suka yi kuma shi kuka zo kuke maimaitawa duk da ya saba ka'ida.
Ai abu biyu na faɗa maka. Na farko na ce bai saba ka'ida ba. Na biyu kuma na ce in ma ya saba ka'ida, to shikenan an yi duro kenan 1-1. Su suka yi. Kuma nasu da suka yi, ciyamomin sun zaɓu. Ciyamomin su sun yi mulki, ciyamomin su sun gama.
Amma idan maganar taka akan daidai take, kotu ta karɓi wannan koke da jam'iyyar APC ta yi kuma har ta yi wannan hukunci na rusa shugabancin kansa?
Ciyamomin sun yi suka yi. Ai wannan kotun, ai hukunce hukuncen da take mana irin su kenan. Amma kar ka manta, ba ita ce ƙarshe ba ko? Ba akwai damar appeal ba? So ba mu yarda da shi ba, kuma ya halatta mu yarda da hukuncin. Su suka yi mana hukunce hukuncen baya a wannan kotun, alƙalin shi ne, kuma duk ba yarda muke ba. Don haka wannan ma dan mun ce ba mu yarda da hukuncinsa ba, za mu ɗaukaka ƙara, ai ba mu yi laifi ba. Constitution ya ba mu wannan damar.
A baya ka yi magana a cikin abubuwan da suka shafi son zuciya.
Shi ya dakatar da binciken jami'an gwamnatin da suka wuce. Shi ya dakatar da kwamitin da mai girma gwamna ya kafa na aje a binciki abubuwa da suka shafi wato cin hanci da rashawa ko kuma suka shafi almundahana a gwamnatin da ta wuce da sauransu. Duk gurinsa, duk odar da ka gani gurinsa suke karbowa. Mu kuma ba ma yarda da ita, mu ma za mu tafi gaba, kuma ba mu saba wa doka ba.
Amma ka yi magana cewar dokokin da ake yi ba sa cin karo da juna, illa dai son zuciya na mutum ko abin da zuciyarsa ke so za ta sa ya karkata ya yi abin da yake jin shi ne ya fi mar. Kana nufin kuma yanzu kun karkata kun yi abin da kuke jin shi ya fi muku ne, kun ajiye dokar a gefe ɗaya?
Ni ban yarda ba. Abu biyu shi sa na gaya maka, na kawo maka. Na kawo maka na farko cewa bata zama haka ba. Na biyu kuma sai na zo ne maka siyasa. Wancan a dokance na faɗa maka, wannan kuma a siyasance. A siyasance in ma hakan aka yi musu, to wanzami ne baya san jarfa, domin su ma waɗanda suka yi musu zaɓe, waɗanda Ganduje ya naɗa a matsayin wannan ɗin hukumar zaɓe, su ma 'yan jam'iyyar APC. Domin yanzu mun ji sunayensu a cikin kwamitocin da jam'iyyar APC ta kafa na cewar su je su tantance mata ya za su shiga zaɓe, ya za a yi activities ɗin zaɓen local government, ya za a yi kaza. Kaga ya nuna me 'yan jam'iyyar su ne, domin aikin jam'iyya aka sa su. Don haka a dokance babu karo. Idan kuma a siyasance ne, to sai mu faɗa musu yare irin na siyasa cewa wanzami ne baya son jarfa. Yadda suka ɗauko wanda suke ganin nasu ne, ɗan jam'iyyar su ne, suke ganin cewa yana da ra'ayin jam'iyyar su, yana da kuma katin jam'iyyar, tunda har suke sa shi aiki a jam'iyyar, to mu ma dan mun ɗauko wanda muke ganin cewar namu ne, ra'ayin mu yake yi, to a siyasance ba mu yi wani laifi ba. A constitution ce kuma na gaya maka babu karo, domin constitution ya ba da damar kowa ya iya zuwa ya mallaki katin jam'iyya, shiga wata jam'iyya.
To mu koma baya kaɗan, duka kan al'amuran da suke da jibi da doka ɗin nan ne dai. Akwai takaddama da ake yi akan batun masarautu. Takaddamar masarautu ita ce ta janyo har zuwa yanzu maganar da muke yi, sarakuna biyu ne a jihar Kano suke ikirarin kowanne.
Sarki ɗaya ne.
A'a, sarakuna guda biyu ne, kowanne yake ikirari.
Da sarki da Tsohon sarki. Ai ikirari ba shi ba ne. Ikirari ba shine yake sa ka zama shugaba ba. In ko ikirari ne, sai ni ma in ce ni ma sarki ne. Idan shi yana gidan nasara, ni sai in tafi na ɗore.
Amma kowa kuma ai zaman doka yake ko?
Ba wani zaman doka da yake. Zaman doka, Sarki Muhammadu Sanusi shi yake zaman doka.
A gurin ku?
Sosai kuwa. Ai ita doka kowa ya san daidai. Majalisar Dokokin Jihar Kano ita ta kawo tsohon sarki. Ko Majalisar Dokokin Jihar Kano ita ta cire tsohon sarki. Kuma kotunan nan ba su da wannan hurumin. Constitutionally an faɗa chieftaincy affairs ba issue ne na abin da ya shafi Federal High Court ba. Kuma an samu judgment da suka ce kada Sarki Aminu ya sake kiran kansa a matsayin sarki.
To amma yanzu haka halin da ake ciki, ai sarakuna ɗin biyun ne suke ci gaba da ansa suna a garin.
Amma A'a, akwai sarki wanda an cire shi ya ce bai cire ba. Akwai sarki
Akwai sarki da aka saka kuma shi ma aka ce bai saku ba.
To ai waye ce bai saku ba? Gwamnati ce take da alhakin sakawa. Tana aiki da shi, yana naɗe naɗensa, yana zaman fada, yana gidan dabo. Ai hankali ma ya isa ka auna. Hankali ya isa ya baka ma'auni wanda shi wannan al'ummar jihar Kano ne suke tare da shi, suke gadinsa, shige da ficensu. Nan kuma jami'an tsaro aka tara. Ba wanda ya isa ya je inda yake sai an masa screening. Ka taɓa ganin sarki a haka? Mu yadda muka san ana sarki.
Eh to ai saboda gudun kada a je a cutar da shi, tunda an ce yanzu ta ko ina ma ana tsammanin za
Su wa yake mulka? Su wa yake mulka? In dai Kano yake mulki, al'umma Kano za su
An fa sha ganin in ya fito yadda mutane suke suwa, ake kururuwa, ana nuna mai shauƙin ƙauna.
To ai mutanen su ne, ai ba za ka rasa ai a cikin jama'a. Mu ba mu ce jihar Kano gaba ɗaya yan Kwankwasiya ne ko duk masu goyon Sarki Muhammadu Sanusi ba ne. Amma muna da kyakkyawan zaton da izinin Allah kaso 80 cikin 100. 20 ne suke masa wannan suwar. Sanda yana gidan Dabo ana sa 'yan sanda suna gadin sa.
A lokacin da kuka yi aiki akan dokar da ta shafi masarautu da ta bayan Da ta yanzu, babu wani guri da san zuciyarku kuma ko abin da ranku yake so yayi tasiri akan ku, ko zargi da aka riƙa ma yaɗawa cewar an ba ku na goro, kun yi yadda kuka yi har gyaran dokar aka dawo da shi Muhammadu Sanusi kan karagar mulki?
Wallahi tallahi, kaga dai baka bi na bashi rantsuwa, har muka gama dokar sarki naira ɗaya ba a ɗauka an ba mu ba. Wannan shine abin da zan gaya maka. Sauran baka detail ya aka yi ya aka yi, wannan ba zan yi ba, amma dai na yi ma rantsuwa, har aka gama, muka gama aikin dokar sarki, ba wanda aka ɗauki naira ɗaya aka bawa.
Sai bayan da kuka gama kenan.
Wannan kuma bayan da muka gama ne, yaushe ne an bayar ba a bayar ba, wannan na yi reserving. Sura kaga kenan ba a bamu bribe ba. Shi nake so in clarify maka, ba a bamu cin hanci.
To me ya janyo aka samu cin karo da juna a aikin doka?
Na farko kenan. Na biyu, Maganar da ake ta cewar ana ganin akwai son zuciya a cikin yin haka ne, sai a bi hanyoyin da ake ganin son zuciya nan za a fidda shi. Ai sanda aka ce Sarki Muhammadu Sanusi ma son zuciya ne. Ai da idan kana rigima da Sarki Muhammadu Sanusi, sai kuma ka zo ka kacaccala Kano gida gida, sai ka zo ka mai da ita gida biyar. Muna zaune lafiya a dunkule. Allah ya kira mu haɗe guri guda, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duk inda kaga Dan uwa, bari ka
Amma baya bayan nan fa kokawa al'umma suke cewar jihar Kano ta tumbatsa, ta yi yawan da da za a raba ta gida uku ma da sai an fi samun
To ai is against wannan is against shari'a. Ai kaga idan za mu kai biliyan 1 muka yarda cewa shugaban mu ɗaya ne, sarki ɗaya muka yarda da shi, dan uwa. To haramun ne ka zo ka raba mu. Sai inda Bukata.
Haramun? Haramun a addini?
Kwarai kuwa. Ai na sha faɗin wannan, ba yau na fara faɗi ba. Haramun ne musulmi su haɗu guri guda miliyan 1 mu ce mun yarda ga shugaban mu mutum ɗaya. Ka zo ba gaira babu dalili. Babu maslaha ta tattalin arziki.
A ce ba gaira? To ai duk an kawo waɗannan hujjojin.
An ƙaro wa Kano giran?
Cewar maslahar tattalin arzikin aka kalla, cewar abin da ake bata in aka yi la'akari da yawan al'ummar da yawan ƙananan hukomomin, inda za a rage wa Kanan nauyi, a rage mata wasu ƙananan hukumomi, kamar za ta samu wannan sassauci.
An ƙaro wa Kano giran? Shi ne nace an kawo wa Kano giran da aka yi sarakuna, an ƙaro mata giran ɗinta. Babu maslaha tattalin arziki, sai ma lalata tattalin arziki. Domin kowace
Idan aka rage wa Kano nauyi din yanzu ba za a samu wannan sassauci.
Ta ina aka rage mata nauyi?
A'a, inda za a raba Kano gida uku din.
Da aka raba ta gida biyar, gaba ɗaya abin da ake ba masarautun nan daga lalitar sirgama ake ba su.
A'a, ba irin wannan na kirkirar masarautu nake magana ba.
Kamar wanne?
Maganar kirkiro sabuwar jiha.
Ai ba wai zance biyu kenan kake. Muna maganar masarauta, ka tafi kirkiro.
Eh, a'a, wai magana kake ta ai an haɗe al'umma waje guda.
Abubuwa ne daban. A to idan to tsaya ka ji, idan za a kirkiro jihohi akwai maslaha. Akwai maslaha ta tattalin arziki, akwai maslaha ta ci gaban gurare, za a ƙaro grant, kowace jiha za ta samu nata, muna goyon baya, 'yan Kwankwasiya suna goyon baya. Amma raba mu babu gaira babu dalili haramun ne. Wannan ita ce fahimta ta, kuma alhamdulillah hujjar da muka dogara da ita ta muka yi aiki da ita.
To amma kai hujja ce da ta zo daga kokon zukatanku ko a'a daga ra'ayoyin al'ummar da kuke wakilta a wannan
Ni ne maka magana akan kaina ne. Wallahi tsakanina da Allah hujja ta ke. Ina maka magana akan kaina ba zan iya aran bakin wani ɗan majalisa in ce masa
To idan har za mu kalli wannan To idan har za mu kalli wannan da ta fuskar kuma ci gaba da al'umma suke iya gani su ce eh lalle sun mori wani jagoranci ko mulki da ake musu. A baya baya da aka ƙirƙiri waɗancan masarautu, an samu ayyuka na ci gaba a waɗannan yankuna masu yawa.
Ba hujja bace sai an kirkiri masarautu za a yi aiki.
Eh, amma dai a dalilin masarautun ne su kuma al'ummar yankunan suka ga sun samu wannan.
Gwamnatin da ta wuce- To mu za mu yi aikin, ba sai da an kirkiri masarautu ba. Gwamnatin da ta wuce ita ce ba za ta yi aiki a guri ba sai ta kirkiri masarauta. Mu dama a tsarinmu na Kwankwasiya tuntuni ba wata local government da muke bari a baya. 44 local government aka je aka yi 5 kilometers. 44 local government muka je muka yi school for Arabic studies. 44 local government muka je muka yi technical schools. 44 local government muka je muka yi microfinance bank. 44 local government muka abin da za a yi jagora san da ya gwamna, kuma har yanzu haka ake a gwamnatin Gandujiya, sai mun yi shi 44 local government, ba sai mun kai masarauta gurin ba. Gwamnatin ta wuce ita ce sai ta kai masarauta. To mu yanzu tunda ba sai mun kai masarauta ba, ina ruwanmu da wannan maslahar? Su ta shafa. Mu yanzu me ba a yi wa masarautun yanzu da babu masarauta?
To amma yanzu al'umma suna ganin kun musu laifi, kuma idan kuka dawo neman ƙuri'unsu a waɗannan yankuna.
Yan APC dai suna ganin mun musu laifi, domin mu wannan yana cikin alƙawuran mu na zaɓe.
To amma lokacin da aka yi, an ga yadda al'ummar yankunan da waɗannan masarautu suka riƙa muku zanga-zanga, suna nuna basu damu ba, basu ji daɗi.
Organization ne na yan APC da kuma waɗansu waɗanda suke ganin suna da personal interest ɗinsu, wataƙila suna da sarauta, title zai tafi in an ce sarauta gurin nan ta tafi, ko kuma wataƙila suna da wani grudges dama against gwamnati ko wani abu, duk da suna cikin mu. Shine kaɗai abin da ya faru. Amma ina tabbatar maka, kar ka manta, kafin mu ci zaɓe aka ce za mu rushe masarautun nan da shi APC ta yi campaign, amma rana suka zaɓe mu, ya nuna kenan babu ruwansu da wannan. Ƙaraye suka zaɓe mu, ya nuna babu ruwansu da wannan. Gaya da ba su zaɓe mu ba, ba Ne na masarauta.
Amma fa lokacin da kuna yaƙin neman zaɓe an ce ba ku fito ƙwalo-ƙwalo kun nuna za ku rushe waɗannan masarautu ba.
Bici da zaɓe ba
Shi yasa suka ba ku ƙuri'a.
Kowa san ba ma tare da shi, sai dai mutumin da biyar da lissafi. Dan uwa, duk wanda yake da lissafi ya san yadda aka ci zarafin mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi, aka zalunce shi ba bisa ka'ida ba. Kuma saboda mu, saboda maslahar al'ummar jihar Kano, an yi zaɓe 2019, ya ce duk wanda ya ci zaɓe a bashi. Ya goyi bayan wanda ya ci zaɓe. Saboda haka shine dalilin susa da manjagara aka cire shi. Kowa ya san mun samu dama za mu dawo mu masa halacci, don mu 'yan Kwankwasiya 'yan halal ne.
Akwai wani faifan audio da ya fita.
Cire shi, ya haƙura, ya fawwala wa Allah, ya rubuta qul allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u zuwa ƙarshe. Ya yi signing a takardar nan, ya karɓa, ya fita salin alin, bai nemi a tada hankali a jihar Kano, bai nemi a ci mutuncin abin da aka yi masa ya haƙura, ya yi istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha.
To yanzu sai wata
To duk mai tausayi, mai imani, in dai da yadda zai dawo da Sarki Muhammadu Sanusi ya faranta masa yadda aka bakanta masa, zai yi. An san zami.
To amma sai wata murya ta fita a baya-baya kafin a dawo da shi kan gadon mulkin Kanan. Yana korafi yadda an daɗe da kafa gwamnati, an yi kuma an yi yarjejeniya, an yi alkawari cewar ya ba da gudunmawa in an dawo mulkin nan ga abin da za a yi masa, amma an ƙi.
To ai dan adam ne shi, zai iya fitarwa. Dan adam ne shi. Idan ya ga an yaji shiru, gwamnati tana lissafin ta, shi yana nashi, mu muna calculation din mu, shi yana nashi. Dan adam ne shi, ajizi ne. Dan adam ne shi. Saboda in ya fitar da wata murya ma akan wannan, wannan maka magana in ma ya fitar kenan. Bari ka san a zamanin nan, dan uwa, in har za a ɗauko bidiyo na dala ana sa ta a jihu a ce wannan abun ba ingantacce ba ne, ina ga murya wadda ana iya haɗawa, ina ga sauran abubuwa, wai ma ta nan kenan. To saboda haka ni ban ga case a wannan ba. In ma ya faɗa, ɗan adam ne shi. Yala Allah kafin mu mai da shi mun saba mishi, yala Allah kafin mu mai da shi an samu shi bai gane ba, bai fahimce mu ba. Mu kuma ga lissafin da muke, muna so mu yi abin a gabar da ta dace, a san da ya dace, kuma yadda ya dace.
Yanzu akan batun masarautu, Mecece makomar al'ummar jihar Kano akan batun rikicin masarautu?
Wannan ba issue ba. Al'ummar jihar Kano su ci gaba da haƙuri. Duk wanda ya haƙuri, sai Allah ya yi masa tagomashi. Za su ga yadda za ta kasance. Amma ina sanar da su Sarki Muhammadu Sanusi shine sarkin Kano a yau wanda doka ta bashi dama. Shi yasa shi suka ga yana activities ɗinsa a Kano, shi yake zuwa ko ina, shi yake naɗe-naɗe, hakimai nashi ne, gobe ma zai naɗa. Kullum yana tattauna abubuwa da suka shafi harkar masarauta.
Masu kuma ra'ayin cewa abin da kuka yi kun rusa ma darajar masarautun, an daina ganin darajarsu da kimarsu irin yadda ake ganin sarautar gargajiya da kima a baya fa. Su kuma ya za ku yi da
Ai su suka rusa. Ai babu wani raba kan mutane da zai ƙara mutane daraja, ɗan uwa. Haka Allah ma ya faɗa. La tanaza'u fa tafshalu. Ku rarraba to duk ƙanshin ku zai tafi, wa tazhaba rihukum. Ƙanshin ku da kwarjinin ku zai tafi. Sanda Kano take da sarki ɗaya, daga kan tsofaffin sarakuna zuwa kan Sarki Ado Bayero zuwa shi Muhammadu Sanusi da aka tsitsinka ta, wannan darajar duk tafiya ce. Da can an je sarkin Kano ƙwaya ɗaya ne, tasirinsa ya fi na wannan lokacin. Al'ummar jihar Kano za su yarda da mu akan wannan. Saboda haka kwarjini muka dawo mata da shi. Ina tabbatar maka kuma lalata sarautar nan aka yi, mu muka zo muka gyara ta. Idan su suna ganin su ma lalatawa muka yi, ɗan uwa, in har da gaske suke, sai su bari su ma ran da Allah ya ba su dama, al'ummar jihar Kano suka ce yanzu mun yarda da ku, mun zaɓe ku, ku dawo gwamnati, su ma sai su gyara. Ai gyara ba laifi ba ne.
To kuma ci gaba da yin wannan abin ba zai ci gaba da karya darajar masarautu?
Ba gyara ba ne. Kullum ai duk abin da ka sani kullum cikin gyara rayuwa ake.
Akwai masu ra'ayin cewa a yanzu ta ciki na ciki ne, a bari tafiya ta yi nisa, shi kansa ma Sarki Muhammadu Sanusi din za dai a ƙara jin kansa da ita wannan gwamnati ta ku.
To ai zamantakewa ne, zo mu zauna zo mu saba. Ni fa bana son, ka gane, in ki faɗan abin da na tabbatar gaskiya ce. Tsakanin ɗa da uba ana sabawa. Me sabo a ciki idan an saba tsakanin mai girma gwamna da mai girma da mai martaba sarkin Kano?
Amma in aka ji su a ranar ba zai zama kun ba wa makiya damar su yi muku dariya ba?
Amma abin da To maki sun yi dariya a baya, yanzu ba kuka suke ba. Abin da ake buƙata da saɓani shine a iya handling ɗinsa. Muna zaune da kai ka saba min, in haɗi, in bi da abin ta hanyar da ya dace. In ni na saba maka, kai ma ka haɗi. Amma a cewa ba za a saba ba tsakanin Sarki Muhammadu Sanusi da mai girma gwamna da kaza, wanda ya faɗi wannan ma bai san yadda Allah ya tsara rayuwa ba. A baki na dai ba za ka ji ba, amma in an samu za a yi handling ɗinsa yadda ya dace. Tsakanin ɗa da uba ana sabawa, wa da ƙani, miji da mata, harshe da haƙori.
To mu sake dawowa kan batun
Dan haka yan adawa anan ma in sun faɗi wannan ma ba wani zance ba ne wanda yake mai wani ma'ana.
Mu sake dawowa kan batun zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a baya-bayan nan. Ya ɗauki hankali ta fuskar yadda aka ga Rundunar 'yan sanda da kanta ta ce ba za ta bayar da tsaro a wajen gudanar da shi kansa wannan zaɓe ba. Umarnin kotu ita ma za ta bi, cewar an riga an rushe waɗannan shugabanni kuma ba su cancanci ma su iya gudanar da zaɓe ba. Haka zalika ita ma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, ita ma an ce kar ta kawo wata rijistar ma 'yan dangwale da za ku iya yin amfani da ita a wajen wannan zaɓe. Ya kuka fa kalli wannan ƙalubale ta fuskar?
Ayin kaji an ce tsaro sai da tsoro. Ba wani tsoro a jihar Kano, ba wani tsoro game da wannan zaɓen. Kuma kar ka manta, dimokuraɗiyya ta civilian ce. Jami'an tsaro ba 'yan siyasa ba. Jami'an tsaro me ya haɗa su da dimokuraɗiyya? Jami'an tsaro, yadda ake mulkin soja, yadda za su ba da tsaro, haka za su ba da tsaro a mulkin dimokuraɗiyya. Ba su da alaƙa kwata-kwata. Saboda babu tsaro sai akwai in akwai tsoro. Idan ana zaune lafiya ba wata matsala, akwatin zaɓe ma ba sai da ɗan sanda ba. Zaɓen ku za ku yi lami lafiya, government of the people haka aka ce, ko by the people to the people. Ku yi zaɓen ku lami lafiya, ku rungumi juna kamar yadda 'yan ƙwallon kafa suke. Mun yi wasa mun ci ku, mun tashi muna raha muna rungumar juna, gobe sai mu ci ku. Haka fa demokradiyya ya kamata ta zama. In ka ji an ce wai ana insisting ɗan sanda ɗan sanda, akwai rashin marasa gaskiya a ciki ko kuma akwai wani aikin ta'addanci. Muna sare al'ummar jihar Kano ba wani abu na ta'addanci a tare da su game da zaɓen nan. Don haka hurumin 'yan sanda in ma suka ce ba za su zo ba, bai fa taɓa demokradiyya ba, bai taɓa zaɓe ba, bai taɓa komai ba. Na farko kenan. Na biyu, ɗan uwa, idan ka kalli halin da ake ciki yanzu, su jami'an tsaron nan control ɗinsu a hannun federal government yake. Mu kuma 'yan adawa ne, marayu daga mu sai talakawa al'ummar jihar Kano, su suke son mu sai Allah, amma federal government ba ta son mu. Don haka duk wani abu da ya zo daga federal government aka ce za a yi favoring ɗin jam'iyyar APC, mu dama ba wani sabon abu ba ne a gurin mu, haka aka zata. Alhamdulillah, yanzu gashi mun yi zaɓen mu lafiya, mun gama lafiya. Kamar yadda na faɗa maka, ba su ba hurumin jami'an tsaro a harkar zaɓe da harkar demokuraɗiyya sai idan akwai matsala. A jihar Kano kuma ba matsala, Kwankwasiya ake duk wata akwati ta jihar Kano.
Zargin cewar rubutawa kuka yi ko abin da kuka ga dama za ku kyankyashe kwaikwaye 44 fa?
Za a iya zargin mu, amma ba lalle ya zama gaskiya ba, kuma zai iya zama gaskiya. Ai zargi kace, shi sunan shi kenan zargi. Ya iya zama gaskiya ko ya zama ba gaskiya ba. Mu dai mun san a jihar Kano ba APC, ba wata mazaɓa da za ta zaɓi kansila na APC, ba wata ƙaramar hukuma da za ta zaɓi ciyaman na APC. To APC nan ma da ake ga ita ce babbar 'yar adawa, ba ita a cikin zaɓen. Ba su sai fom ba, ba su cika ka'idoji ba, ba su yi komai ba. Suna kaga kenan maganar a zargi cewar ko APC za ta zaɓi, to idan ku har ba APC za ta zaɓi a wata akwati ba, to wace jam'iyya ce za ta ci? Saboda haka zargi ku ba za ka hana su yi ba, dama kullum a cikin zarge-zarge suke. Amma daɗin ta al'ummar jihar Kano su ne alƙalai, don su ne masu zaɓen nan, kuma suna kallon kowa. Duk wannan zancen da ga muna yi, al'umma suna gani, kuma su ne masu hukunci. Lokaci kuma za su hukunta ka da ƙuri'arsu.
Saboda haka idan al'umma suka hukunta ku nan gaba, kun yarda cewar kun yi musu kuskure?
A baya ba a hukunta mu mun yarda ba, amma hukunta mu zulman akan zalunci, kuma mun karɓi kaddara, mun haƙura, mun ci muna nema a gurin Allah, kuma yau ya bamu. Su ma haka ya kamata su yi. Daga sanda aka lala ƙuri'a, aka lala dimokuraɗiyya, aka lala zaɓe, ɗan uwa, aka ce baka samu ba, ko a ƙa'ida ko rashin ƙa'ida aka ce baka samu ba, abin da ke gaba shine ka yi haƙuri. In ka ga ba za ka haƙura ba, ka je kotu. In aka ƙure kotu, to da Allah ka bar wannan gwamnati ta taimaki al'umma, ka bar wannan gwamnati ta zo ta yi wa al'umma ayyuka gwargwadon yadda za su amfana. Idan da akwai lam'a, sai ka ɗauki lam'o'in, kana ɗaukar su sai lokacin zaɓe ya zago. Amma ba gwamnati na tafiya ka taɗe ta can, ka taɗe ta ba daidai ba, ka turo can kai kaza. In ban da jarumai ne mu 'yan Kwankwasiya, dama mun saba cikin gwagwarmaya muke nasara. 'Yan Kwankwasiya mu taɓa nasara cikin sauƙi ba, saboda ba abin da muka dogara da shi a dimokuraɗiyya sai ƙuri'ar talaka. Ba mu taɓa dogaro a zaɓe a ƙwatar mana ba. Ba inda muka taɓa dogaro ko 'yan sanda su shiga ko kotu shiga ta.
Amma shi kansa zaɓen da yanzu aka baku din, ai akwai masu cewa baku aka yi bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki a gwamnatin sama, har wata yarjejeniya aka ce ma an yi a baya.
Wannan su suka sani, 'yan APC ne suke faɗi. To idan su ne, dama gwamnatin sai ta sama, su suka san wannan zancen. Mu abin da muka sani, in Qur'ani ka kawo zamu dafa, mu muka ci zaɓe a jihar Kano. Saboda haka abin da muka dogara da shi kenan, kotu ta kalla. Wancan zancen nasu ne, wataƙila su ne a can sama suka yi su, dama sun saba compromise ake a basu gwamnati ko su sa ƙarfi su kwata ko na makamancin. Mu ba mu saba ba.
Mu sake dawowa kan batun aikin ku na majalisa ta fuskar dokar. Wannan abu da ya faru da ya kasance kotu ta yi wancan umarni, majalisa kuma ta fito ta ce wa hukumar KANSIEC Ta ci gaba da harkokinta, ta gudanar da wannan zaɓe da duk abubuwan da aka riga aka yi din. Sai wasu suke ba da fasarar cewar kamar majalisar da ta zo ta yi doka da kanta, yau gashi ta fito tana bijirewa dokar saboda abin da kai ma da kanka ɗazu ka faɗa cewar
Zan ma ɗan gyara saboda kar kai nisa akan gyaran, ba majalisa ba ce.
To.
Yawwa, abinda majalisa ta yi shine wanda aka shiga floor na majalisa, dan majalisa ya tashi ya ɗaga hannu, aka ba shi dama, speaker ya ba shi dama ya karanto motion ko ya karanto bill ko ya karanto kaza, shine majalisa ta yi. Amma wani dan majalisa ya faɗi ra'ayinsa, kamar yadda majority leader ne ya magana, ba a floor ɗin majalisa ya ba, ta yana yi da yawun yan majalisa ba, ya yi ne a ra'ayin kansa.
Ai shine jagoran yan hamayya a zauren.
Amma in ya fito waje ba ruwan wani majalisa da shi, yana da ra'ayin kansa. Kamar yanzu ni dan majalisa ne, in a majalisa nake.
Amma maganar ita dokar din ba asali majalisar ku ce dai ta yi aiki akan ta din ba, har shi kansa tsohon gwamnan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa
In a majalisa Shi na gaya ma yanzu, ko ba majalisa ce ta fito ta ce a majalisance ko a dokance a je a ci gaba ba, shi ra'ayinsa ya faɗa. Kuma wannan na yi clarifying maka, na ce dokar idan ta ce haka ta ci karo ne da constitution, don constitution ya yarda kowa ya mallaki katin jam'iyya, kuma wannan bai hana ka kai wani assignment na ƙasa ba. Abin da ake buƙata kadai shine za a rantsar da kai, ya rantsar da su, sun ce za su riƙe amana.
To ai wai fassarar da ake bayarwa shine hakan kamar zai rage kimar majalisar a idan al'umma.
To ai ba majalisa.
Wataƙila nan gaba ma ku yi doka da ta shafi jama'a su ce su ma ba za su bi ba.
Dan majalisa yana da ra'ayinsa, dan uwa. Yau da majalisa ce ta zauna ta ce na saba wannan dokar da ne, sai a zargi dan majalisa, sai a zargi majalisar, sai ta zama responsible akan wannan maganar. Amma ba ita ta yi ba, ba kuma speaker ne ya fito ce da yawun yan majalisa ba, shine shugaba. Shi majority leader yana da ra'ayinsa in ya fito. Yana zama majority leader ne in an zo cikin gida za a yi wani abu. Saboda haka mutane suna cakuɗa abu ne.
Kenan abin da shi kansa Honorable Lawan Hussaini, majority leader, ya faɗa, shi ma ra'ayin ƙashin kansa ne.
Ra'ayin ƙashin kansa.
Ba da yawun majalisa ya wannan magana ba.
Ai ra'ayin ƙashin kansa ne zai faɗa, ba ca da yawun majalisa.
To amma kai a matsayinka kai ma na ɗan majalisa da kake da naka ra'ayin na ƙashin kanka, Tantancewa masu al'umma gaskiyar da ke cikin wannan magana.
Ni ma ra'ayin mu ɗaya. Ra'ayin mu ɗaya da shi. Wannan abin da aka yi ya saba wa ka'ida, kuma na gama da wannan, na gaya maka cewar a dokanci jam'iyyar constitution ya ba wa kowa damar ya mallaki katin wata jam'iyyar da yake da sha'awarta. Saboda haka wannan kuma bai hana shi ji wani function dangane da abin da ya shafi jama'a. Magana ce kawai ta an rantsar da shi. To yanzu shi kansa gwamnan da yake da jam'iyya, aka zaɓe shi a doron jam'iyyar. Kar ka manta fa ya rantse cewa zai kowa adalci. Mu ma da aka zaɓe mu a doron jam'iyyar ita muke amsawa. Mun fa rantse za mu yi kowa adalci. Shi kaɗai ne abin da ake buƙata. Kuma na zo na faɗa
Bin umarnin kotu ba yin adalci ba ne?
Wace kotun?
Ko ba da kowace kotu ta yi, tunda ana ganin kamar da kotun nan kuke takama ku kanku ita ce ta zama silar ɗorewar ku a gadon
Ai ba Supreme Court ba ce ce hukunci. Kana da ikon ka ce baka yarda da hukuncin ba, kowace kotu ce ce. Ko ba haka ba ne? Saboda haka ba Supreme Court judgment ba ne. Kana da ikon ka ce ban yarda ba, zan ɗaukaka ƙara. Wannan a dokance nake gaya ma. A siyasance kuma na gaya
To amma kuma a dokar ƙasa kuna da haƙƙi a matakin majalisar dokoki ta jiha ku umarci hukumar zaɓe ta jiha ta ci gaba da yin abin da ya saba da umarnin kotu.
To a ina aka yi haka?
Gashi majalisar ku an ce ta umarci KANSIEC ɗin ta ci gaba da
Yanzu fa na gaya maka na ce ba majalisa ce ba, sai dai in ka kawo hujjar cewa majalisa ce ta.
To shi tunda a matsayinsa na shugaban masu rinjaye ya fito ya ce ga matsayar majalisa.
Bai da ra'ayin kansa? Ni ma fa yanzu gani da ba shugaban masu rinjayen ba ne, ina da ra'ayin kaina.
Ma'ana dai ku ba ku goyi bayan KANSIEC ta ci gaba da
Abin da ake kira majalisa, dan uwa, categorically shine abin da aka zauna a floor na majalisa aka resolution, speaker ya ce an amince, aka ce eh, aka buga guduma. Ko an amince, aka ce a'a, aka buga guduma. Shine yawun majalisa.
Shine nace a yanzu dai kana faɗa wa al'umma kenan cewar majalisa a dunkule bata goyi bayan KANSIEC ta ci gaba da shirye-shiryen
Har yanzu majalisa a dunkule bata ce kaza ba. Saboda ba hurumin ta ba ne. Ba hurumin majalisa ba ne ta yi magana a nan. Amma dan majalisa a matsayinsa na citizen, a matsayinsa na ɗan siyasa, yana da iko.
To ta ina aka samu labari na cewar ita majalisar ta yi umarnin KANSIEC
ta a tambaya? In kana da source ɗin faɗi. Ya kamata kuma ku riga neman source kafin ku. Yanzu majalisa ta ga dama yanzu in ka fitar da wannan abu, sai ta ce tana claiming cewar ka kawo hujja ina ta faɗa. Yana da ra'ayin kansa ya faɗa, kuma ya faɗa a ra'ayin kansa, ni ma na faɗa a ra'ayin kaina. Wannan shine gaskiyar magana. Majalisa daban, dan majalisa
To inda a ce kun take gaskiya a matakin majalisar ma bai kamata a ce kun fito din kuma kun yi tar da Allah wadai da shi wancan hukunci kuma kun umarci KANSIEC
To me hurumin? Ai duk abin da baka kawo shi ba, ba a magana sa.
Eh, ma'ana ba ku da hurumi ku yi haka.
In aka kawo shi ne muke da hurumi. Amma ba a kawo ba haka kawai.
Waye zai kawo?
Ko kai zaka iya kawo, ka kawo complaint. Yes.
Ko ka kawo, ko wani ɗan majalisa ya kawo a majalisa. Kare fita sai yana ihun ka na jiyo. In ya fita yana ihun ka na jiyo, ra'ayinsa ne.
To ga waɗanda suke da ra'ayi na cewar kamata a yi biyayya ga ita wannan dokar, in ba ku gamsu ba ku ɗaukaka ƙara ɗin ba tare da an ce ita kansa, su kuma masu irin wannan tunanin ɗin, menene mahangar ka ta fuskar ra'ayin?
Ban gane ba.
Akwai waɗanda suke ganin cewar da kotu ta yi wannan hukunci, kamar inda ka faɗa, in ba a gamsu ba ɗaukaka ƙara za a yi, amma bai kamata a fito a ce sai an ci gaba da shirye-shirye kamar yadda aka faro ba.
To ai
Kamar an yi gatsali ne ga kotu ko karya umarnin.
To ai gwamna ne yayi. Gwamna kuma is above the law.
Au, gwamna ba doka a kansa?
Ah, wannan
Rigar kariyar da yake da ita ta ba shi dama ya yi komai.
shugaban Kasa da gwamna suna da immunity.
Eh, su yi komai ba komai.
Yana da executive power kuma yana da immunity. Saboda zai iya zartar da abinsa.
Na'am.
A to ya na'am, wannan abu ne da sananne a gurinka. Saboda executive power ce. Shi ya ce ta ci gaba da yi. Inda matakin da wani zai ɗauka ko kotun za ta ɗauka, ya ce zai ta kamo gwamna. Ya za ku dirwa majalisa bayan majalisa bata zo fulo ta yi abu ba? Wannan shine gyaran. Akwai gyare-gyare da yawa a mu'amalolin mutane.
Amma daga lokacin da aka fara wannan tarka-tarka, baka ji cewar akwai buƙatar majalisa a matakin majalisa ɗin ta zauna ta tattauna al'amarin don fitar da matsaya ba?
Ai ji na wannan bai da muhalli. Ko na ji ko ban ji ba, bai da wani matsayi.
A Da ka ji din, watakila ai zaka iya tashi a gaban majalisar ko kiran yan uwanka yan majalisa ma, ko ta waya ne, ku fara tattaunawa.
In ban yi ba, In ma na ji sai kuma ban yi ba, ai bai zama issue ba. Saboda ba za a kama ni responsible dan me ban yi ba. Wannan shine gaskiya.
Amma a matsayinka na wakilin jama'a, ba nauyi ne akan ka idan aka zo da abin da yake da tarka-tarka da ya shafi dokokin da kuka yi ba?
Zai iya zama nauyi ne a kaina kaɗai idan ka rubuto petition.
Kai a karan kanka da kake jin ga abin da ya dace da al'ummar da kake wakilta, ba za ka iya tashi ka yi ba?
Zan iya yi, zan kuma iya kin yi. Ba kuma wanda zai kama ni cewa ban yi ba. Ka gane? Halal ne kawai.
Kenan za mu iya cewa majalisa ta ajiye nauyin da ya dace da ita a wannan gabar ta ta yi shiru?
Halal ne. Halal ne. A'a, kawai Halal ne, ba nauyi ba ne. Ai akwai abin da ba wajibi ba ne.
Magana fa ake akan dokar da majalisar ta yi aiki akan ta, kuma yanzu aka zo aka ce an yi hukunci akan wannan doka, kuma majalisar sai ya kasance ta ja baki ta yi shiru, bata ajiye nauyinta a gefe ɗaya ba.
To ai bari ka ji wani abu. To idan kana so mu yi wannan magana, to gaya maka wani abu. To gaya maka wani abu. Akwai wata ka'ida ta cewar idan kotu abu yana gaban kotu, majalisa ba ta magana. Ita ma kotu in majalisa tana tattauna abu, ba ta magana. Sarka ba hurumi kwata-kwata na majalisa ta ce ta ce kaza. Wancan ra'ayi ne nashi dan siyasa ne. Ra'ayi ne na dan siyasa ne. Ra'ayin wane ne dan siyasa ne. Wannan shine kawai amsa.
To yanzu mece ce makomar al'ummar jihar Kano ta fuskar aikace aikacen da kuke yi na ta fuskar doka?
Makomar al'ummar jihar Kano shine su ci gaba da haƙuri. Sai an yi haƙuri ake cin riba. Haƙuri muka yi, Allah ya dawo da mu gwamnati. Yanzu Allah wasiyar da yake nan. Innan nasra ma'as sabr wa innal faraja ma'al karb wa inna ma'al usri yusra. Wannan abubuwan da 'yan adawa suke cinnowa don su hana al'ummar jihar Kano jin daɗi da sharɓar roman dimokuraɗiyya na wannan gwamnatin, al'umma su yi haƙuri. Mu ma muna ci gaba da haƙuri, kuma wannan baya tsaye da mu ko gezo. Suna kallo muna yin abubuwan alkhairi da ya fi na gwamnatin ma da ta wuce, da ya fi na gwamnatin da 'yan adawar suka yi. Saboda muna ba su haƙuri da duk abin da suke gani yana ci musu tuwo a ƙwarya. Yana da lokaci. An yi musu fiye da haka a gwamnatin Ganduje. Da aka zo zaɓe sun fatali, sun fitar da ita. Mutumin nan suka fitar da shi ta baya. Ya tsaye da ɗansa takara suka kayar. Ya tsayar da yaransa gwamna suka kayar. Ya tsayar da 'yan takarkarinsa suka kayar. Duk ƙarfin da suka sa. A majalisar dokokin jihar Kano mu muke da mutum 26. Su suke da 14. A reps mu muke da 18. Su suke da ƙwaya shida. A sanatoci mu muke da biyu. Su suke da ƙwaya ɗaya. Gwamna mu muka ci. To haka ake hukunta 'yan siyasa. Su yi haƙuri da abubuwan da jam'iyyar APC da Gandujiya da shi kansa Gandujan da sauran suke yi. Lokaci zai yi na hukunta 'yan siyasa.
Kuma ko da ku aka hukunta, za ku karɓi hukuncin da al'umma
Ai mun saba karɓa, an yi a baya. An kada jagoran mu zaɓe 2003 in baka manta. Ya ɗebi tawaga ya tafi gidan Malam Ibrahim Shekarau. Duk Najeriya shi kaɗai ya taɓa wani. Ya je ce ina maka murna, Allah ya sa kai mulki lafiya. Kuma ina kiran al'ummar jihar Kano, ku zo ku bashi gudunmawar da kuka bani ne nasara, shi ma ku bashi. Eh, ban kwana da jihar Kano ya tafi, bai dawo ba. Mu haka muke a Kwankwasiya, haka jagoran mu ya dora mu akai, kuma haka muke tafiya, kuma ba za mu sauka ba. A 2019 ma an kwatan mana zaɓe. Ba mu yarda ba ci akai ba. Aka fi ƙarfin mu, muka ja baya, muka ce ayi. Da suka yi gashi ya zama musu matsala a kansu. Da wannan kwatar zaɓen da abin da suka aikata, suka kasa ma yin daidai, suka kasa yin abin da al'ummar jihar Kano za su gani su yaba musu. Saboda me? Saboda zaɓen ma ba halattacce suka samu ba. Yau ba gashi an kore su ba, ina suke?
Amma da yawa akwai 'yan Kano da suke shauƙin su.
Kuma adalci irin namu, muka zo muka tarar da cewa mu ƙananan hukumomin su 44 local government da kansilolin su 484, muka ce ba za mu kori ko ƙwaya ɗaya ba.
Sun gama, yau ba su ba labarinsu. Kuma namu za su zo, kuma sun ce a'a. Ta ina Allah zai shiga lamarinsu? Shi yasa kaga gaba ɗaya Allah ba ya shiga lamarinsu.
Su kuma a nasu tunanin kamar su Allah yake shiga lamarin su.
Ai a nasu ka ce gaskiya, ai ita ce in ka faɗi abu ya dace da waƙi, in ka faɗi magana ta dace da abin da aka yi a aikace. So raka zancen mu shi ya dace da aikacen ko nasu ne ya dace? Amma magana kowa zai iya yi. Ka ce su ma a nasu, to kuma dama kuma su ma duk irin zancen su kullum ai haka yake. To kuma zaka hana su yin nasu ba.
To a gurguje saboda yanayin lokaci, mu kalli abin da ya shafi mazaɓarka da kake wakilta. Daga lokacin da ka fara wakilcin su a zauren majalisar dokoki zuwa yanzu, wace riba za ka iya bayyana cewar ka samar musu ta fuskar wakilci?
Wallahi alhamdulillah, na gode wa Allah. Ribobin da zan ƙirga da yawa, wanda da dabara ta ce wallahi ba zan iya yin wannan samun wannan nasarar ba. Ni kaina ban zata ba. Daga lokacin da Allah ya kai ni, duk wata matsala da take gagaruma ta al'ummar karamar hukumar Madobi, alhamdulillah na kai ta fulo din majalisa, na yi motion akan ta. Kuma motion nan ya wuce ya tafi gurin mai girma gwamna. Kuma wasu daga cikin ayyukan sun zo an fara yin su. Akwai gada a Kubaraci wanda aikin ya kai kimanin biliyan 11 da wasu ɗan ƙwayoyi ko biliyan 10.
Biliyan?
Ƙwayoyi, ƙwarai kuwa. Na yi motion a kai. Zo tun kafin motion, ni ne sila na ɗau mai girma gwamna muna kamfen, muka je muka jajanta musu rushewar gadar. Muka yi abubuwan da za mu yi namu na siyasa, kuma gwamna ya alkawari a gurin. Muka zo ne motion kuma na ci gaba da bibiya. Yau ana nan ana wannan aikin, alhamdulillah. Alhamdulillah, kawo yanzu mai girma gwamna ya ba mu dama ta constituency project. Yan ƙananan ayyuka waɗanda ba su kai a zo a ce sai state government ta yi ba. Na gina block na makarantu guda huɗu. Na gina masallatai guda huɗu har da na juma'a guda ɗaya. Na yi empowerment. Domin ka san yanzu empowerment ya fi wannan gine-ginen fa muhimmanci saboda halin da jami'a ka caka al'umma a ciki, ƙwarai kuwa, saboda al'umma sun rushe, jari ya ƙare, yunwa ta zo, abinci babu.
Gina ɗan adam ba.
Shi sa ga yanzu ka ɗau shinkafa gyararriya ka ba mutum ya fi muhimmanci akan ka je ka ce za ka yi wani abu na aiki, shi kuma yana kwance gida da yunwa ta kai shi ga halaka ya mutu.
Ka gamsu da haka?
Na gamsu da haka.
To amma kuna gani kuma gwamnati kuma amma take ta ɗiban maƙudan kuɗaɗe ake yin gine-ginen Gine-ginen gadoji da
Ai ba za a bar wa'annan ayyukan duka ba. Ba za a bar wannan ayyukan duka ba, amma da ba wannan yunwar, da yanzu gadojin da mai girma gwamna yake, da yanzu in sun an ce da kai sun doshi 10, da ba za ka yi musu ba. Amma yanzu nawa yake? Ƙwaya biyu ne kawai. Saboda dole za ka tsakuri wannan ɓangaren. Amma empowerment ko yau ɗin nan an yi, duk wata sai ya ba mata 100 50,000 50,000, 44 local government empowerment, saboda halin da al'umma suke ciki. Ni ma na yi.
Amma wannan fa ana zargin yaran ku 'yan siyasa su aka fi bawa, ba talakawa da suke cikin raɗaɗin sosai ba.
'Yan siyasa ba talakawa ba ne? Yanzu 'yan siyasa, wannan zantukan fa da ake zantuka ne na layman, in ji bature. Gama garin mutane su suke yawo a gari suna faɗi. Ɗan siyasa ai citizen ne, ɗan ƙasa ne. Za ka samu ɗan jam'iyya Yana da haƙƙin ya amfana, yana cikin yunwa, yana cikin takura.
Shi ma yana da haƙƙin ya amfana.
Kuma idan ihsani ne ya halatta in je in bashi don shine masoyina. Adalci shine sai ne wa kowa, ba ruwana da jam'iyyar NNPP ko jam'iyyar APC. Amma ihsani, lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda ya maka ihsani, ya kyautata ma zato, ya zaɓe ka, ya wahala akan ka, shi in ka ɗau ihsani shi zaka je kai maka ihsani. Amma when it comes to adalci, kowa ma sai ka yi masa, domin Allah zai tambaye ka akan adalci. Ihsani kuma ka je ka yi wanda
To mu kalli wani abu guda ɗaya kafin mu sallama da masu kallon mu. Rawar da jam'iyyar NNPP take takawa ta fuskar haɗa kan mabiya ko tarwatsa su. A baya bayan nan aka ji jam'iyyar ta dakatar da sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Kafin nan kuma aka riƙa jin yadda take shiga takun saƙa tsakaninta da waɗansu jigajigai da su suke jin cewar sun taka rawa wajen tabbatuwar nasarar gwamnatin da kuke mulki a yanzu. In an kalli ɓangare na kudancin jihar Kano.
Ai baka jin ta, jarrabawa ce. In dai ka yarda zaka kwatanta daidai. Ban fice mu daidai muke 100% ba, amma tsakanin Kwankwasiya da Gandujiya tazarar tamu na gaya maka wajen kwatantawa da taka tsantsan da san a ga al'umma sun shiga ni'ima da kaucewa ba daidai ba da kaza da kaza, tsakaninmu da su kamar sama da ƙasa ne. To tun da ya zama wannan ina gaya ma a iya fahimta ta kuma tsakanina da Allah. Ban ce daidai muke 100% ba, amma in dai zaka auna mu da su. To tun da kuwa dan uwa muna da ƙoƙarin mu ga mun kyautata wa mutane, mu kwatanta biyayya ga Allah, sai Allah ya jarabce mu. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim wa la ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibina. Sai Allah ya jarabce mu. To yana daga cikin ɓangaren jarrabawa a cikin ku a samu wasu waɗanda za a samu rigingimu, amma yadda kuka bi rigingimun kuka warware su shine nasarar ku. Zancen ai kaga ya gama, communication gap aka samu.
Mu muna effort daga ɓangaren mu na mu 'yan ƙananu waɗanda idan iyaye suna rigima, in dai kai ɗa ne na kirki, sulhu za ka yi. Kuma haka ma Allah ya umarni. Wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahum. Sai kun gwada sulhu. Sulhu ta kiwa shine Allah ya ce fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Muna ƙoƙarin effort ɗinmu na sulhuntawa, na gyara al'amura, aka samu gap communication. Wannan saƙon bai kai wa jam'iyya ba, su kuma sun ɗauki wannan decision ɗin, shine suka fitar da shi. Shine dalilin da 'yan jarida kuka samu abin cewa. Amma yanzu an ɗinki, an gyara.
A yankin kudancin jihar Kano akwai irin su Sanata Kawu Sumaila da irin su Kabir Alasaran da ake jin su ma ta haɗo ku a jam'iyyance, kuma kamar ma an ɓaɓe, ba lallai tafiyar ta ɗore ba.
Amma ba za ka Wannan hasashe ne, za ta iya ɗorewa, ta ki ɗorewa kuma ba sabon abu bane. Ana iya samun saɓani a tsakanin 'yan siyasa. Amma Kawu Sumaila, ko kwanan nan mai girma gwamna ya je ƙaddamar da sayan kayan asibitoci da ya yi, da mai girma gwamna aka ƙaddamar, suna ta raha, suna tafi tare. Ba fa ca ake ba za a samu.
Amma kuma akwai masu cewa ta ciki na ciki ne ai ko?
Ko ta ciki na ciki ce, ana zama ta ciki na cikin. Ai ta ciki na cikin aka zauna ma muka ci zaɓen. Ai ba kowa yake son kowa ba. Yanzu ni da aka ni da aka ra'a karamar hukuma ta, kowa ne yake so na? Ai abin da ake so, ta cikin ta tsaya a ciki. Su yan Ganduje yanzu ta cikin tana tsaya a ciki ne? Ba ta tsayawa a ciki.
Yanzu a naka ra'ayin, Honorable Suleiman, rawar da irin su Sanata Kawu Sumaila suka taka da irin su Kabiru Alhassan, da yawa akwai jagorori a tafiyar Kwankwasiya da suke jin cewar ba a bakin komai suke ba, kuma su aka ma yi wa alfarma.
To ni ban san jagororin ba, juna aka yi wa alfarma.
Ka yadda juna aka yi wa alfarma?
Na yarda, kowa ya yarda, duk mai hankali ya
Amma akwai da yawa waɗanda suke jin cewar ai su aka yi wa alfarma, bai kamata masa
Ra'ayinsu ne ai. da jagora bane Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba ra'ayin mai girma gwamna bane Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Akwai majiyar da ta ce jagora da kansa ya taɓa gaya musu ko gwaba musu magana cewar nan gaba da su ƙara ɗauko wanda ba mai ƙaunar su ba, ba zai sa identity ɗinsa ba, wata jar hula kenan. Gara su ɗauko ko da masoyinsu ne, ko da ba zai ci zaɓen ba, shi ya je ya ɗauko ta
Ya kama sunan su cikin su ba da fa bai sa jar hula ba, ni shaida ne, na ganta akan ku.
Eh, amma ba ta ɗorewa ai akan su ko?
To ai ba ce sai ta ɗore ba lallai ba. Akwai inda jagora da kansa yake cewa mu cire jar hula in baka sani. Yau in faɗa ma.
Da kansa?
Da kansa.
Amma akwai gabar da kuma aka ji shi tun yana mulki yake goranta wa waɗanda suke barin jar hula a bayan mota sai za su shigo gidan gwamnati.
Kulli maqamin maqal wa li kulli maqalin maqam. Kowace magana da mahallinta. In ka je wannan maganar a mahallinta. Akwai kuma inda zai sabaninta ita ma a mahallinta.
A ina ya taɓa cewa ku cire jar hula?
In za a yi national abubuwa. Saboda akwai mutane wanda ba 'yan jihar Kano ba, wanda ba sa sha'awar a ce su 'yan Kwankwasiya ne ma. Amma muna jam'iyya ta ƙasa gaba ɗaya, da arna da musulmi da bahaushe da bayarabe da kaza, ba su da ra'ayin sa jar hula. Da kansa yake ba mu umarni mu cire jar hula in mun je gurin, kada wanda bai sa ya ji cewar kamar shi ba a yarda da shi ba. Kuma ko a nan jihar Kano nawa ne ba sa sa jar hula? Ka taɓa gani yanzu dan zago ya sa jar hula? Ba yana cikin gwamnatin ba? In an zo zama ba yana gefen mai girma jagora ba?
Ai da ma an ce gyauran ku ne shi ko?
To ai gyauran namu. To kaga da sai a ce sai ya cire ya sa. Zantuka ne wannan na mutane, mu ba ma sai mana tasiri, mun san me muke. In ka ga zance ya kau da kai daga titi, baka san ina kake bi. Yanzu haka kawai na tuka mota ta ina sharar titi, kwalta na sani ba rami, kawai sai mutum ya zo yana cewa rami ne fa na rami zaka faɗa, kawai sai in saurare shi. Su masu wa'annan zantukan daga waɗanda son zuciya ya rufe musu ido kowa, muna nan zaune lafiya. Kuma in an zo zaɓe ba mu ce sai an tafi gaba ɗaya ba. Wani haka kawai zai ji yana da ra'ayin cewar ya bar Kwankwasiya ko ya bar NNPP, kuma yana da wannan right. Jagora bai isa ya ce baka isa ka bari ba, wani bai isa ya ce baka isa ka bari ba, amma da izinin Allah ba zai hana mu nasara ba.
To masu
ne suka bar shi jigajigan kuma yi nasara. Allah ya riƙe al'umma, yake wa hidima al'umma, yake wa abubuwa. Ko a yanzu ɗin nan ka kalla birthday ɗin shi da ya zo a ƙaramar hukuma ta, in ka je ka ga cikin lungun garin mazaɓar da ya je buɗe makaranta ta islamiyya da 'ya'yan al'umma suna karatu a ciki, za ka sha mamaki. Mai irin wannan alkhairin ko tawassuli da wannan sai Allah ya biya masa bukatarsa.
To masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuka ji wannan tattaunawa da bakon mu na mako, Honorable Suleiman Muktar Ishaq Madobi, wakilin karamar hukumar Madobi ne a zauren majalisar dokokin jihar Kano, kuma shine ya bakunce mu a wannan mako. Honorable, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Allah ya taimaka, Allah ya jagora wannan gidan talabishin naka, Allah ya masa albarka.
Amin.
Kuma Allah madaukakin sarki ya sa ya zama sila na ci gaba da wayar da al'umma kai da kuma jawo alkhairi a wannan jiha ta mai albarka. Wassalamu alaikum.
Amin ya hayya qayyum. To Ibrahim Ishaq dan uwar nuna ke mana sallama da fatan alkhairi, sai Allah ya sake haɗa mu a wani makon mai zuwa.